Idan za ki haihu, ki haihu.
Idan idan mijina a rufe yake, Allah ka buɗe mishi idansa.
Duk wanda ya ci amanar aure, wallahi Allah ba zai bar shi ba.
Bai kamata ka zarge ni akan abin da baka gani ba. Idan ma wani ne ya faɗa maka, ka riga ka san halina, ka san ba zan iya aikata haka ba.
Ka tabbatar cewa likita ya gaya maka matsalar nan daga gurinta ne?
Kwarai kuwa, ya gaya mu.
To yanzu me ya abin yi?
To abin yi kamar yaya, Umma?
A'a, ai dole kai da kanka zaka nemi mafita ka tsayar da abu guda ɗaya. Ni dai ka san babu burina a duniya da in ga jikokina.
Haka ne. Amma ni fa kawai abin da nake gani shine ban san wata mafita ba, kawai gani nake kamar dai lokaci bai yi ba da za mu rabu da ita.
A'a. To yanzu kana ganin haka za mu zauna mu zuba mata ido a gidan nan?
To Umma, yanzu ya zami?
Kana da hanyoyi da yawa da za ka ɗaukar wa zaɓin abin yi.
Umma, abin da nake so ki gane abu ɗaya ne. Ban san yadda zan yi ba ne, ina ganin dai kawai kamar lokacin rabuwa na da ita ne bai yi ba, amma kin san na fi kowa son haihuwa.
Ni dai ka sani a duk duniyan nan babu abin da nake gaggawar in sasa a ido irin jikokina. Ka tsaya da kanka ka nemo wa kanka mafita.
Ai bari in gaya miki wani abu ɗaya, mutuncin ki ɗaya. Duk wani soyayya da zaki nuna min da ƙauna, idan har biki haihu ba, a banza ne wallahi. In kina so ki burge ni, ki haihu.
Haihuwa da rashi duk na Allah ne. Kuma da ina da yadda zan yi in haifa, ko don in faranta maka zan haifa.
Da Allah can rufe min baki, juya kawai. Idan zaki haihu, ki haihu.
Ba komai. Na ji ni juya ce. Amma Mahmud, me yasa ka kasa yi wa ƙaddarar Allah farin duba?
Abin da kika aikata min ne ya rikita min tunani har kika ji ina furta wannan kalmar.
Amma ina so ka sani cewa ba ni ce na tsara wa kaina ba.
Kin ga wannan zaƙin bakin da kike duk fa ba zai cece ki ba. Idan zaki abin da ya dace, ki abin da ya dace kawai.
Da bakinka kake faɗan wannan maganganun, Mahmud?
Ƙwarai kuwa.
Ko da yake ba ni da yadda zan yi da ƙaddarar da Allah ya riga ya ɗoro mu.
Wannan ba kaddara ba ce, larura ce, kuma ina nan ina dab da in yi maganin wannan larura. Za ki gani. Idan za ki haihu, ki haihu, shine magana.
Mahmud, har ka fito?
Aikin kenan. Ki ci abinci ki ƙoshi. Ki kwanta ki bacci, ki zauna a gida. Ki haihu, ki kasa haihuwa.
Mahmud, ina son ka ringa tuna da cewa wannan abun ƙaddara ce, kuma ba ni na ɗora kaina ba. Sannan kuma ba wanda Allah ba zai iya ɗora mishi wannan ƙaddarar ba.
Kullum da an yi magana, iya abin da ke iya faɗi kenan. Ki ce Allah ne ya ɗora ni. A matsayin ki ke kuma na baiwa Allah, wani ƙoƙari kika yi ta naki gefen? Ki gaya min.
Mahmud, ina son ka ringa tuna da cewa ni da kai mata da miji ne. Bai kamata ka ringa yawan jifana da irin wannan kalaman ba.
Idan kina so ki daina jifan ki da wannan kalaman, sai ki yi abin da ya dace. Ma'ana, yadda sauran mata da mazaje suka aure su suka ba su farin ciki ta hanyar haihuwa, ke ma ki haihu ki gani in abin bai canja ba.
Dan Allah ina son ka min izini in je asibiti.
Bari ki hana ki ba ai. Wannan zaɓin ki ne, in kin ga dama ki je.
To amma na ga kana neman ka fita ba ka yi breakfast ba.
Breakfast ba shi ba ne abin da ya dame ni a yanzu. Abin da ya dame ni a yanzu shine ki haifan min ɗa.
Mahmud! Mahmud! Mahmud!
Umma.
Yawwa. Zuwa ne in ga ɗana Mahmud.
Aiko baya nan, ya tafi ofis.
Allah sarki ɗana Mahmud. Mai ƙwaya-ƙwayan haihuwa.
A'a. Amma na ga mun je gidanki da ni da shi kuma har na baku kun zauna kun tattauna.
To na yi laifi ne, Fatima? Saboda na baro ɓangare na na zo in ga lafiyar shi.
A'a, baki ba laifi kika yi ba, Umma.
Allah sarki. Gida har gida. Ka ta fara gida. Babu abin da gidan nan ya nema ya rasa. Sai kukan yara. Shi kaɗai ne ba za ka ji ba. Kaf zuri'an mu Allah ya ba mu wadatar yaɗuwa akai-akai, duk shekara muna aje iri. Amma tun da ya auro ki, ko alamu a fuskarki na ɓatan wata baki taɓa nunawa ba.
La sarki, amma Umma, na gani ma kamar a matsayin aiki nake ko?
‘Yata, ke ba ‘yata ba ce. Ni surukarki ce. Ke barin gaya miki, a wani ƙaulin ma zan iya zama gurbin kishiyarki.
Amma na ga haihuwa ƙaddara ce daga Allah, Umma.
Haka ne, ƙaddara ce, amma sai na ga ga su Binta, ko ga su Lami, duk tare aka yi aurenku da su, dukkaninsu sun haihu, gashi har sun koma zubi na biyu, har yanzu ke ko nishin gado baki taɓa samu ba. In da ba Allah ba ne in siye ake, ai ina da kuɗin da zan siya wa ɗana ko? To ki ci gaba, bari ki tunzura ni in sa ya auro bita ki a nan. Na iya tafiya ko in tsaya kina da jawabi?
Ba ni da damuwa kamar in ga cewa na samu haihuwa a duniyar nan. Kuma matata ta kasa bani farin ciki.
Mahmud, ya kamata ka duba wannan fa wani al'amari ne na Ubangiji. Kuma fa ina so ka san akwai ɗimbin mutane masu yawa wanda suke da irin wannan lalurar da kake ɗauke da ita. Amma sun yi haƙuri.
Babu da za ta haihu ne ko ta halin ƙaƙa, ba lallai sai ɗa namiji ba, ko da ya mace ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wace irin magana kake?
Hai tsawon yaushe za mu kai muna cikin wannan hali ne ba mu samu haihuwa ba?
Wato ni abin da na kasa fahimta da ke Fatima, da wanne yare kike so in gaya miki abin da nake so ki gane? Duk wani abu da zan gaya miki wanda ya shafi aikina na likita na sanar da ke, to ban san kuma me kike so in sanar da ke ba.
Dan Allah dan Annabi likita, ka taimaka min ka sanar da ni matsalar nan da ta addabe ni da mijina. Wannan matsalar ya hana ni sukuni a rayuwata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa iyazu billahi. Haba Fatima, sai ka ce ke ba musulma ba? Me yasa ba za ki yarda da kaddara ba?
Ni na yarda da ƙaddarar likita, amma mijina da mahaifiyarsa sun kasa fahimta.
To yanzu shikenan, ke ki faɗi hanyar da za a bi a shawo wannan matsalar take damun ki.
Gaskiya ne. Na yarda zan karɓe shi komai ƙazantarsa.
To yanzu saboda Allah Fatima, saboda wannan dalilin ne zai sa za ki nemi haihuwa ta hanya mai kyau ko mara kyau? Ya kamata ki ɗauki al'amarinki gabaki ɗaya ki falwala wa Ubangiji. Shi ne mai maganin duk wani abu a duniyan nan.
Gaskiya idan matata bata haihu ba, ba zan taɓa santa ba.
Ita kaɗai ce za ta damun da farin ciki na. Ita kaɗai ce za ta yi min maganin matsalar da take damuna ni da mijina.
Yanzu ni dai abin da nake so in sanar da ke Fatima shine, a nan asibitin da kika gani ba mu da wata hanya da za mu samar miki ta haihuwa. Kawai abin da nake ganin ya kamata ki zaɓa shine ki ci gaba da roƙon Allah da haƙuri har Allah ya kawo miki lokacin da za ki haihu. Amma mu nan ba mu da wata hanya da za mu iya sa ki haihu.
Na shiga uku. Mijina da mahaifiyarsa ba za su taɓa ƙaunata ba in dai har ba haihuwa na yi ba.
Kawai ki ta addu'a kawai.
Sorry da Allah, na ɗauka ba kowa ne a ciki.
No, kar ki damu, ƙaraso ita ma mun gama da ita yanzu za ta tafi. Yawwa, sai an jima.
Okay. Sannan Hajiya. Yawwa.
Za su kashe ni da baƙin ciki. Goron safe daban, na rana daban, na dare daban. Na rasa inda zan sa kaina. Babu irin cin mutuncin da ba sa min shi da mahaifiyarsa.
To akan me?
Kuma saboda ba na haihuwa.
Malam.
Wannan wani irin zancen banza ne haka? To mutum shi ke ba kansa haihuwa? Ai Allah shi ke ba da haihuwa.
To, ni ma na faɗa musu haka, amma sun kasa ganewa.
Amma ko za su tafka kuskure. Ai Allah ne mai ba da, ba laifinki ba ne.
To.
To, daman wannan shine dalilin da yasa na zo gidan nan. Ban sani ba ko kina da gudunmawar da zaki bani, Umma.
To, babu wata gudunmawa, sai dai kawai mu taya ki da addu'a ko kuma malam.
Shikenan, shikenan abin da ya kamata addu'a kawai ita ce maganin irin wannan bala'i bala'i. Ha. Kai jama'a, kai jama'a. Wannan rayuwa, wannan zamani, wannan zamani, yanzu haka zamani lalace haka saboda Allah.
Tun lokacin da na shigo ɓangaren sai in fita raina yana ɓaci.
Saboda me, Umma?
Haba, ya za ka ce saboda me? Ka duba gida har gida. Allah ya yi maka rufin asiri ta kowane ɓangare. Amma in shigo filin tsakar gida in je falo ban ga yara na dara a tsakar gida ba.
Ai bakin cikin da kike fama da shi bai kai nawa ba. Wato ni ban taɓa ganin gidan da gida ya kai gida ba. Amma kuma babu gidan da ya kai shi kunci kamar wannan gidan sakamakon babu 'ya'ya a gidan.
Ai har yanzu kana da sauran dama. Domin kana da damar da zaka iya ƙara aure.
Ki haƙuri Umma, ni ma kaina.
Umma, ga wai.
To.
Gaskiya abin yana damuna Umma, na rasa yadda zan yi ne wallahi.
A'a, baka rasa yadda za ka yi ba, tunda da kuɗinka a aljihu. Eh, ya kamata ka ƙara aure. Ka ɗauko wata kaza ka sa ta a wancan gurbin domin ta yi ƙwai ta ƙyanƙyasa. Za ka yi ta zama da juya ne? Shekaru na ta tafiya? Duk sa'o'inka gashi nan sun haihu? A'a. Allah bai hana ka ba, addininka bai hana ka ba, al'adarka ta baka damar kai huɗu.
Na ji kowa daga cikinku yana ce ya rasa yadda zai yi. Kun manta da akwai Allah?
Tarƙa shi. Lallai. To banda mugunta irin taki, me yasa tun farko da yake neman aurenki baki gaya mai baki haihuwa ba?
A'a, to ai Umma, ni ban sani ba. Duk da ni da shi duk ba mu sani ba sai da muka yi aure muka gane haka.
Kika gane dai, domin ni ɗana tafi yake da ƙwayoyin halitta na haihuwa. Matsala daga ke ne, sai ki dinka bambancewa.
Haka ne. Kuma na ji duk maganganun da kika faɗa. Amma na miki alƙawari insha Allah zan zama mai biyayya a gare ki.
Shi ya fiye miki sauƙi. Ta miƙa kai. Saboda haka kai kuma yanzu ya rage naka, ka buɗe ido ka ga waye dace ka auro ka saka. Ka ɗauko kaza ka saka ta a gurbinta domin ta yi ƙwai ta mana ƙyanƙyasa.
Burina duk rayuwata na kasance na samu haihuwa, sai dai kash, wacce na aura ba za ta cika min burina ba.
A kullum kana ci min mutunci a gidan nan. Amma har yanzu na kasa nisantar da zuciyata daga gare ka. Har yanzu ka kasa karɓar ƙaddarar da Allah ya zo mana da shi.
Ni fa da ke nake fushi ba da kowa ba. Dukkan mutanen da suka yi aure bayan mun yi sun haihu, da kuma waɗanda suka yi aure lokaci ɗaya da mu kowa ya haihu, amma ban da mu. Ba dole abin ya dame ni ba.
Mahmud, ashe ba za ka iya nuna jarumtarka a kaina ba. Ashe za ka iya ƙyamatar abin da Ubangiji ya zo da shi. Ko da yake, daman ni ma ba wani abu ne ya kani ɗakin nan. Na zo ne in ce maka sai da safe.
Fatima, ki yi haƙuri. Idan abu ne yana damuna ne, in ba na buɗe baki na furta ba, duk sai ga hankali na ba zai kwanta ba. Amma ki haƙuri. Ki dawo nan ki zo ki kwanta.
Yanzu ke babu wani abu da kika fara ji ya sauya game da ke?
Wallahi babu abin da ya sauya, sai ma abin da ya ƙaru.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Ina mai tabbatar miki da cewa babu wacce take fuskantar matsala da cin mutunci a wurin dangin mijinta da mijinta irina.
Fatima kenan. Naki kaɗai kika sani fa matsalar. Da za ki ji matsalar wata, wallahi da sai kin ji naki ma ruwan sanyi ne.
To a'a, shi har yanzu ya kasa fuskantar wannan. Wallahi Samira, da ina da yadda zan yi in haihu, wallahi da na haihu. Yanzu dai duk ba wannan ba. Kina da wata hanya da za ki iya taimaka min da ita?
Gashi ne kuma bani da wata hanya da na san wanda zan sama miki ta haihuwa.
Inna lillahi.
Amma kika ce min jiya kwanan farin ciki kuka yi.
Ke dai ki bari. Jiya in kika gan mu tare da shi, ke ba kya ce akwai wata matsala tsakaninmu ba.
To, Allah isa hakan shi ya fi alkhairi.
Amin.
Ai dama tun da na ga kiranki da sassafe, na san akwai wani abin da ya faru.
Ni ba ki da sauran amfani a wurina. Ina zaune da ke ne kawai bisa larura.
Haba mijina. Wani irin soyayya ne ban nuna maka ba a matsayin mijina? Da me na rage ka da shi a cikin gidan nan?
Kin ga, kin rage ni da 'ya'ya. Da za ki haifi 'ya'ya kamar yadda sauran mata suke haifawa mazajensu, ai da na samu kwanciyar hankali. Ni fa kawai idan ki ɗan rarrashe ni dai wani lokaci sai in yi haƙuri, daga baya kuma idan na zauna sai in ga zuciyata ba za ta iya jurewa in ga ina zaune haka ba, in kasa yafe miki.
Shi yasa kullum nake ƙara nisantar da kai da irin wannan kalmomin.
Saboda kan mu faɗa kan jarabawan da Allah ya ƙaddaro mana.
Mu faɗi? Me yasa ke tunanin za mu faɗi?
Kana maganin Allah ya ba mu 'ya'ya ko ta halin ƙaƙa. Idan kuma ya zo ya ba mu wanda kuma za su zo su fitine mu fa. Me aka yi kenan?
Ya zaki tunanin cewa ma 'ya'yan da za mu haifa za su iya zama fitina?
Ni dai abin da nake so da kai shine kawai kai fatan Allah ya ba mu mai albarka.
Kin ga. Idan za ki haihu, ki haihu kawai shine abin da nake so.
Ba komai, zan haihu.
Salamu alaikum. Mahmud, me ya faru na ji muryar haka? Kaga Mahmud, duk fa abin da aka riga aka rubuta shi a allon kaddara, to babu wani abu da zai iya sauya shi sai dai ikon Allah. Kaga dakata Mahmud, kawai imani za ka yi da haka, sai ga ya baka lada. Kaga Mahmud, daman mu aikinmu shine mu ba da magani, warkarwa kuma Ubangiji ne yake. A iya bincikenmu dai ba za ta aihu ba, amma kaga idan Allah ya ga dama sai ga kuma ya ba ta dama haihuwar. Bai ka gane kwata-kwata ƙwayoyin haihuwar ne ba ta da shi. Ka san me nake so da kai? Kwantar da hankalinka, ka bi fa hankali. Ka san fa kana ɗauke da cutar ciwon zuciya. Kar ka je kuma allura ta tono garma a yi biyu babu. Kaga, ni yanzu shawarar da zan baka shine ka yi haƙuri dai ka daina ɗaga hankalinka kuma ka ɗauki wannan a matsayin ƙaddara. Yanzu abin da zai faru, ka yi haƙuri ka samu lokaci sai ka same ni a ofis. Eh, kar ka damu. Yawwa, to sai ka zo.
Minti karuwe, wai kai da waya kake ta waya ne tun ɗazu?
Ke? Wai ke baki san ana bayan gida ba a magana ba ne?
Sai magana kake ta yi a waya tun ɗazu.
To in dai ana bayan gida ba a magana, ki fito ki zo mu gama sha'aninmu.
Bari in fito ma in gani.
Fatima, ya kamata fa ki duba ki san lalurar da take damun mijinki. Mijinki yana ɗauke da lalurar ciwon zuciya. Zai iya rasa ransa fa a dalilinki.
Ko da mijina zai mutu a yanzu, ba zai rage ni da komai ba, hasali ma sai dai ya ƙara min farin ciki.
Wa iyazu billahi. Wannan wace irin magana kike faɗa?
Abin da ya sa na faɗa maka haka likita, saboda babu wani abu da na ajiye wanda zai ƙaunace shi dalilinsa.
Duk dai da haka, bai kamata ki dinga faɗan haka ba. Kin ji ko? Amin wa alaikum salam.
Dakta, ni gaskiya na gaji da wannan ciki.
Na'am.
Ka ce za a zubar, ka kika zubar da cikin nan. Ciki ya addabe ni, ya hana ni sakat, ba bacci, ba kome. Kullum ina fama da garin rogo, ni gaskiya ka raba ni da shi. Kawai shine magana.
Wake dan Allah Salma, me yake damun ki ne? Wannan wani irin abu ne? Baki ga ina tare da baƙuwa ba ne zaki shigo ki ce a zubar miki da ciki? Ba za a zubar ba.
Allah mai iko. Wani yana nema da kuɗinsa bai samu ba, ke da kike da shi ma kina ƙoƙarin ki zubar. Ina ma ina da yanda za a yi ki cire cikin nan ki bani.
Ba shi ya shafe ki ba, matsalar ki daban, matsala ta daban. Duk ke ba a jikin keke ba, ba ki san azabansa da wahalarsa ba, ai dole ki ce haka. Ni kaga, idan ba za ka cire mu cikin nan ba, gwanda ka faɗa min. Duk ba kai ba ne kawai likita kaɗai. In je in nema inda zan samu sa'ida. Haba, kullum abu ya addabe ni, bana ci, bana sha, bana komai. Wallahi idan ba zai ba kawai, idan baka yau ko gobe ka kira ni ba. Haba.
Ba za a zubar ba ne. Kin ga lamarin Ubangiji ko? Ke kina nema amma ga ta ita Allah ya bata tana nema ta zubar.
Sunkuya, sunkuya, kake ɓaci jiki. Sannu. Yaya? Me yake damun ki?
Zazzaɓi.
Da tashin zuciya? Alhamdulillah. Tashi. Sannu. Kin je asibiti? Dole mu tafi asibiti. Sannu. Sannu. Da a hankali saboda jiri. Sannu. Yabanya alafishe ki fari. Yabanya alafishe ki fari. Ah, alhamdulillah.
Kai. Allah maji roƙon bayansa. Idan Allah ya baka abu, babu wanda ya isa ya hana. Idan kuma ya hana ka, babu wanda ya isa ya bani. Mahmud, da kai fa nake.
So kike ki gaya mun So kike gaya mun cewa wani angoku ya biya wa wasu haji ne ko kuma menene?
Ba wannan nake so na faɗa maka ba. Ina so in faɗa maka cewa ina da juna biyu.
Kina da juna biyu? A kin gaza. Kin san ni ba ma irin wannan wasan da ke ku.
Wallahi tallahi mijina da gaske nake faɗa maka.
Allahu akbar. Juna biyu. Kai. Allah mun gode ma. Allah ka amsa addu'ar mu. Amma me yasa biki gaya min da wuri ba? Allahu akbar.
A Mahmud, abin da yasa na ce ka zo. Wato, ka san matarka jaririn ciki ne da ita. To abin da take buƙata a yanzu shine kulawa. Babu abin da take buƙata kamar shi. Kuma abu muhimmi da nake so in ƙara sanar da kai shine kada ka kusance ta ko da sau ɗaya ne. Saboda ka san most of irin waɗannan mata da suke samun ciki daga baya, idan daga baya mazajen suka zo suna kusantarsa akan samu matsala, cikin ma zai iya zubewa. To don haka ka san irin wahalar da aka sha kan Allah ya ba da cikin nan. Don haka ko gyalanta ba na so ka taɓa ko kai wasa da ita.
Zan kiyaye insha Allah. Wato idan akwai abin da ya fi wannan ma nan gaba kana so ka sanar da ni. To da Allah ka sanar da ni akan lokaci saboda ni ma zan tsaya in yi biyayya da umarnin nan ka bayar. Insha Allah.
In Allah yadda abin da ya sa na ce ka zo daman kenan, sai a kiyaye.
To na gode. Allah ya saka da alheri.
Sai ka kiyaye. Yawwa.
Alhamdulillah.
Ai kar ka damu. Na san yanzu ta yi nauyi ai tunda ta shiga watan haihuwarta.
Haka ne. Dama likita akwai abu ɗaya da nake son tambaye ka ne.
Na'am.
Shin kamar yaushe ake tunanin za ta haihu? Saboda ina son yi tafiya ne. Amma ina so ya kasance ina nan lokacin da za ta haihu.
Eh to a binciken da muka yi EDD ɗinta ya nuna mana za ta haihu kamar 12 ga wata ne.
A to shi kenan, ya faɗuwa mata da ta zo da zama kenan saboda ran 10 ga wata nake tunanin zan dawo.
Allah sarki. Allah ya sa ma 'yan biyu za ta haifa maka. Kawai.
Amin amin.
Wato ba abin da matarka take buƙata a yanzu dai banda addu'a. Ka ci gaba mata da addu'a Allah ya sauke ta lafiya.
Amin amin. Kai na gode, na gode wallahi da ƙoƙarin da ake ta yi. Wato kin gane tafiyan nan ne kawai zan yi ta ne wallahi, amma ba a san raina ba. Musamman ma yanzu da ya kasance kin kusa sauka.
Allah sarki. Ni ma kaga na fi so in haihu a gaban masoyina.
Ina ma da halin hakan, ai da hakan aka yi. Ya kamata ki koma ciki ko na kamar kin gaji.
Ni ba zan iya komawa ba.
Ba za ki koma ba? To bari in goya ki. Sai kai ki ciki.
Wa za ka ɗauka cikin da ke jikina za ka ɗauka ko kuma ni?
Duka ku biyun zan haɗa. Bari in je saboda na ga lokaci yana nema ya wuce.
Za ka tafi?
Eh.
To bye bye.
Sai na kira ki ko?
Bakon duniya, salamu alaikum.
Amma dai ba inda yake miki ciwo?
Ba inda yake min ciwo.
Shi ma na ga yana cikin ƙoshin lafiya. Kin gaya masa?
A'a, ban faɗa masa ba, amma already doctor ya riga ya faɗa masa.
Alhamdulillah, wannan rana ba zan manta ta ba a rayuwa. Ga kyakkyawan yaro santalelan mijina a kuma kan cinyata.
Ah, anya kuwa ba san da kike ma mijina zai dawo kan yaron nan ba kuwa?
A wa ya gaya miki? Daga ke hashi ni wannan ya fiye min ku daga baki ɗaya.
Amma kin riga kin san da cewa mai gidana ɗaya ne tamkar dubu.
Mai gidanki ki riƙe kayanki, ni dai tun da kin haifan min wannan to alhamdulillahi. Ni da nake da miji na samu babana, sunan Alhaji za a sa. Allah ya raya. Allah mun gode maka.
Mai jego, sannin ki da fama.
Yawwa, sannu.
Amma kuma sai dai ashe haihuwa ma ba wahala.
Kai, wa ya ce maka haihuwa bai da wuya? Wallahi yana da wuya.
Ka san wani abu kuwa?
A'a, sai ka faɗa.
Na yi mamaki da likita ya min waya ya ce ga shakin sa.
Kai, menene abin mamaki? Ai abin da ya fi kamata kai mamaki shine yadda aka yi na samu ciki.
Kamar ya?
Amma da ke a gurin Allah muke nema yanzu, ai gashi ba wuya har mun samu.
Haka ne, gaskiya sai dai mu gode wa Allah kam.
To, wani suna kake ganin ya kamata mu sa wa yaron nan?
Ai, na manta ma ban gaya miki ba, ai na yi mishi huɗuba da sunan mahaifina.
Kai, amma fa ra'ayinmu ya zo ɗaya.
Ko?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Gwaggo, sannu da zuwa.
Yawwa.
Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu. Umma.
Na yi barka. Daman ina son ganin ki.
To.
Me jego ta ki shan kunun kanwa?
Wani irin zance ne wannan? Me ya faru haka?
Ɗanyen jego take so ta yi.
A tabbas.
Na dama mata yau kwana na uku kenan ta ki sha. Ni ban san dalili ba.
Ai ko ba zai yiwu ba. Ai ina ku, ai shi yasa ku kika gansu suke ta tsumarewa, suke lalacewa, hannayensu kwata-kwata ba su da kwarin
To kin ga dai mai jegon arziki ta ce wai chief za ta ci da safe?
A wannan zance
Shekaran jiya wai indomi take sha'awa?
Ko?
Na gaya mata mu lokacin da muka yi jegon mahajiya kina dai kallo. Tuwon dawa za a matsaka miki shi da mangul.
Wannan haka yake.
Ki ciki ƙoshi.
Sannan ga
Sannan a dama kunun nan cikin ƙwarya.
Kwarai da gaske.
Ki zo ki sha, ki sha, kina tsaye kina gumi.
To sosai kuwa.
To yanzu dai gashi na ɗora ruwan can na kunu.
To.
Tunda Allah ya kawo ki a yi a gaban ki.
Kwarai kuwa.
Me jego in bata sha kunu ba ina yaro zai samu ruwan nono?
Ta ina ko za a samu? Ba zai samu ba.
Alhamdulillah.
Kin kyauta, ke dai nemo garin.
Ga dauri can na suwo.
Yawwa.
A haɗa a kayan garwa. Yo wankan kin gani wai sai ya huce ruwa. Wai likita ya ce wai saboda bifi. Dan bifin wa. Ni yanzu za ta zo ta sha runhu.
Menene bifin?
Bifi wai hawan jini.
Au. A'a, mu ba mu da wani bifi.
Yanzu za ta sha runhu.
To. Ke dai je ki Ki ji rabu da ita.
To. Ina zuwa.
Na zuwa kuma.
Wallahi zan je in ga doctor ne.
Doctor, lafiya ke ce ba lafiya ko shi?
A'a, shi ne allura za a masa.
Oho, to, to.
To umma.
A a a. Yanzu yan nan ba ko ba za ki bari ko zama ban yi ba. Kuma ko ɗan ma fa biki bani na gani ba.
Ba komai, ai yanzu zan dawo, ba daɗewa zan yi ba, ki zauna ki taya gogo hira, yanzu nan zan dawo, ba zan daɗe.
Sai kin dawo. Lafiya to ai umman ma bata.
Ina za ki je?
Wallahi sauri nake, zan tafi asibiti.
Ayya, alluran ko?
Wallahi allurar za a yi masa.
To amma da Allah ka ku daɗe.
A'a, ba ai
Dan in kin daɗe ba za ki zo ki sake.
A'a, zan dawo da wuri.
To Allah ya kiyaye. Sai kun dawo.
Yeah.
Assalamu alaikum.
Doctor.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Ashe kana ciki?
Wallahi ina ciki.
Na ga kwana biyu ban ji doyarka ba, kuma ita Fatima bata kai Baba Alhaji allura ba.
Shine na ce bari in zo in duba ko lafiya?
To ai kuma yanzu haka ma ta je can asibitin ne ta kai shi allura. Ta ma daɗe ya cace ta dawo yanzu.
Wannan ai wasan yara kenan. Ina ta tafi kai shi kenan?
Asibiti gurinka.
Asibiti.
Kwarai.
Tabbas ita na gani.
Ka gani a ina?
Wato Mahmud, akwai wani abu da ina towa sai na haɗa idona da shi, to amma zuciyata ta kasa gaskata abu. Akwai wani hotel na Rock View, kamar ita na gani a gurin.
Hotel. Ina zuwa dai.
Wallahi ni ma abin ya ban mamaki.
Yanzu likitan yana ina? Ba ma sai kin bashi ba damuwa. Eh. To shikenan.
Wai tana ina?
Wai cewa ta yanzu haka tana asibitin ga ta a gabanka. Ko ta baka ma mu yi magana.
Ni kuma gani a nan a gabanka. Ko na zama biyu ne ban sani ba.
Ka gani?
Na'am.
Bari in sa hular Allah in zo ka kai ni wannan hotel ɗin nan.
Wannan ba Fatima ba ce?
Inna lillahi. Wai Allah.
Mahmud. Mahmud, ya dai jikin ne?
Sannu.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Sannu dakta.
Yawa sannu kuma. Ya jikin naka?
Sauki.
Dalla idan babu damuwa ku dan ba mu guri za mu yi magana da shi minti 2.
A ai ko ita ce damuwa, akwai matsala kenan.
A'a, ba komai, akwai maganar da nake so in yi da shi. Ah, sannu. Kirjin ne baya maka zafi ko?
Zafi. Na gode dakta.
Sannu.
Wallahi kamar ka san ba na son ganin ta dama.
Kar ka damu. Ya ƙirjin naka yanzu yana ɗan ma zafin?
Da sauƙi.
To Allah ya ƙara sauƙi. Haƙuri za ka yi. Haƙuri za ka yi, haka Allah ya ƙaddara.
Maciya amana. Annamimiya. Maciya amana kawai.
A'a. Dan Allah dan Annabi ka sanar da ni laifin da na aikata a gare ka.
Biki ma san laifin da aka aikata gare ni ba? To shikenan. Ki tafi wajen yawace yawacen na ki ci gaba da rayuwa da ke a can.
Mijina.
Kar ki sake buɗe bakin ki ce mini mijinki.
Yanzu dai tsaya. Na ji shi kenan. Ko ma menene ka yi haƙuri ka kwantar da hankalinka tunda na ga daga asibiti ka dawo.
Kin ga ba zan iya zama da ke ba. Ba zan iya wannan rayuwar ba. Ki koma hotel ɗin da kika fito ki ci gaba da cin amana da kuke yi a can.
Mahmud, bai kamata ka zarge ni akan abin da baka gani ba. Idan ma wani ne ya faɗa maka, ka riga ka san halina, ka san ba zan iya aikata haka ba. Haba Mahmud, wani irin magana kake faɗa?
Abin da ban gani ba. Kin ga ina so ki tattara ina ki ina ki bar gidana. Na sake ki saki ɗaya.
Mahmud, Mahmud, kana nufin ka sake?
Ƙwarai.
Haba Mahmud, bai kamata ka yanke wannan hukuncin ba alhalin Kai baka gani da idonka ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah. Idan mijina a rufe yake, Allah ka buɗe mishi idonsa.